Barkanka da shigowa kundin Asararu. Idan yau ka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa don neman izinin wannan sirrika da muke saki. Mun gode.
أعوذ بالله السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. هذا نية محمد صلى الله عليه وسلم. To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwana na wannan gida, manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da manya-manyan waliyai da manya-manyan zakirai da sha'irai da kuma 'yan ƙananun almajirai irina. To, in ne mana sallama da kuma fatan alkhairi. Na'am. ‘Yan uwa, kwana biyu za ku ce lafiya kuwa, shiru-shiru, kun ji mu shiru ɗin dai. Na'am, ba komai ba ne, yanayi ne na aiki shi ya sa kuka ji mu shiru. Amma dai lokaci zuwa bayan lokaci, in Allah Ubangiji ya hore mana, muka samu lokaci, mukan yi nazari mu ga menene al'umma ake buƙata kuma zai amfani al'umma sosai, sai mu ga mun yi ƙoƙari mun kawo shi ɗin. To ‘yan uwana, ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuka sani ne, idan abu ya zo na abu nan, insha Allahu mukan yi ƙoƙari mu ga mun kawo shi. To, ba tare da ɓata lokaci ba, wata babbar tsaraba na zo mana ga mu kanmu almajirai da mu kanmu ƙannenmu da kuma ma dai yayyin namu. To, tsaraba ce, babbar tsaraba, wanda mu kanmu duk wanda ya yi shi zai samu sauƙi. Insha Allah. Eh, wannan ba komi ba ne, ita ce. Na zo mana da wata babbar gudunmawa masu karatu. Islamic ne, a'a fannin boko ne, insha Allah wannan za ka yi amfani da shi kuma za ka samu buɗi fiye da yadda ba ka tsammani. Eh, ‘yan uwana, musamman ma yaranmu masu tasowa, masu zuwa makaranta, a yi ƙoƙari a dinga yi musu. Na'am. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi ƙoƙari na yi bayani, insha Allahu. Na'am. Shi kamar yadda kuka ga shi wannan babban laƙani, akan samu iƙira'a bismi rabbikal ladzi khalaq. Misali yanzu na karanto muku ita, to za a rubuta ta ƙafa ɗayan nan, kamar an rubuta iƙira bismi rabbikal ladzi khalaq, sai a rubuta qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaga zuwa ƙarshe kenan, zuwa sura kenan. Kaga ka ce khalaqal insana min alaq, to shi ma nan za ka karanta ƙul huwa, za a rubuta ƙul huwallahu a gaban ayan nan har zuwa ila akhiriha, zuwa aya kenan, zuwa ai sura kenan. Na'am. Idan an yi wannan, kullum ake so a yi shi, ana so a yi shi tsawon kwana 7. Eh, sannan kuma mahaɗin rubutun shine zuma farar saƙa wadda ba a yi mata haɗi ba. Sannan kuma ana so rubutun nan lokacin da za a sha shi da asubashi, kafin mutum ya ci komi ake so a sha wannan rubutun.
'Yan uwana, idan dai karatu ne da fahimta, yanzu za a sai dai mutum, 'yan uwa, a dinga, ba wai mutum an baka wannan ka ji karatu baya abu nan baya baka wahala kuma ka je baka yi ba, a dinga yi. Wannan abin da nake gaya muku, wallahi wallahi mujarrabin ne, mujarrabin ne, saboda 'yan uwa da dama sun yi mana maganar cewar da Allah a kawo musu wannan, a kawo, a kawo. To abin bai tashi faɗo min ba ma sai yanzu. Ina zaune kawai abin ya faɗo min, kuma na ga ina da lokaci, ɗan taƙaitaccen lokaci, na ce to ba na yi ƙoƙari na kawo mana ɗin insha Allah. To Allah Ubangiji ya taimaka. To 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, duk idan yau ka fara zuwa nan gidan, kai mana sharing, kai mana